Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin girki adon mace na gidan talabijin ɗin Afirka TV3 tare da ni Ahmad Kai Ba Hula. Yau ma muna tare da wani salad ne irin na mutanen ƙasashen waje wanda ake kira da egg salad. Egg salad, abubuwan da ake buƙata a egg salad, ana buƙatar ƙwai kamar ƙwara biyu, sannan ana buƙatar tufa ja kamar ƙwara ɗaya, sannan ana buƙatar cucumber mai matsakaicin tsawo, sannan ana buƙatar mayonnaise kamar kimanin cokali 3 zuwa 4, sannan ana buƙatar white pepper, wato na gari kenan, a cikin wannan salad ɗin, sannan ana buƙatar albasa matsakaiciya ita ma wacce za a ɗan sa a ciki. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda shirin zai kaya a wannan rana. Sai mu sa ruwa kamar kimanin kofi 2. To bayan mun zuba ruwa a kan ƙwan, sai mu kunna rishonmu, sai mu bar shi kimanin minti 12 da muka ce domin ya dahu ya yi kauri, inda za mu samu damar yanka shi yadda muke sha'awa. To yanzu kafin ƙwan namu ya dahu, bari mu kai ga yanke-yanke da mu yanka cucumber da kuma albasar da muka yi magana tun a farko. Za mu sa ruwa sai mu wanke ta ita ma, saboda ba sai mun ɓare bayan ba, kasancewar a haka za mu yanka ta gabaki ɗaya. Sai mu wanke shi. Sai mu yanka ta kamar haka gida biyu. Wannan ɗin ma sai mu raba ta gida biyu a tsaye, sannan sai mu sake raba ta gida biyu, sai mu sake raba ta gida biyu kuma. Sai mu zo sai mu yanka ta kuma a haka. Sai mu ajiye ta a gefe, sannan sai mu zo mu yanka tufarmu ita ma.
Sai mu zo kuma sai mu yanka ita ma albasa ‘yar daidai daidai wadda za ta ishe mu amfani da ita. Sai mu saka shi a cikin ruwan sanyi. To yanzu sai mu ɓare ƙwanmu bayan ya riga da ya yi sanyi. Bayan mun ɓare ƙwanmu kamar haka, yanzu kuma lokaci ya yi da za mu yayyanka shi domin fara shirye-shiryen haɗa salad ɗin. Za mu yanka shi kamar haka, za mu sake yanka shi kamar haka. Sannan za mu sake yayyanka shi kamar haka. To bayan mun gama yanka ƙwan, yanzu kuma lokaci ya yi da za mu haɗe da ƙwan da apple ɗin da cucumber da albasar a guri ɗaya domin kawo ƙarshen haɗin namu. Sai kuma mu kawo mayonnaise ɗinmu sai mu zuba a kai. Kamar yadda muka faɗa tun farko, aƙalla za a zuba cokali 3 zuwa 4 a kai. Sai a gauraya shi kamar haka.
Uwar gida tana buƙatar ɗan gishiri ɗan kaɗan. Sai ta ƙara gauraya shi domin ko'ina da ina ya samu. Sannan uwar gida tana da buƙatar za ta ɗan barbaɗa ɗan white pepper kaɗan domin ya ba shi kala. Sannan ya ƙara mashi ɗanɗanon yaji. To yanzu lokaci ya yi da za mu yi dishin egg salad ɗinmu kamar haka. Masu kallon mu da saurare, wannan shine sakamakon girki adon mace na wannan rana. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da alƙali wanda zai ɗanɗana wannan girki namu ya ji ya abun yake. Malam Usman, idan ka shirya, bismillah. To Malam Usman, barka da shigowa wannan fili namu.
To kai ba hula, assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma shi wannan idan an sha ruwa ne ya kamata a ci ko kafin a sha ruwa?
A'a, wannan kafin ka ci duk wani abinci da za ka ci, kasancewarsa starter ne, duk wani abinci da za ka ci shine mabuɗi wannan.
Kenan mutum idan ya je masallaci ya dawo kenan.
Yawwa.
Ana kawo abinci idon shi ya koma kan wannan.
bayan sallar isha. Ƙwarai da gaske.
Sai ya ɗanɗana.
Ƙwarai da gaske.
Tun kan ɗanɗana dai na san za a je da wannan. Akwai ɗana Malam Habib Usman, wanda ya san da shi nake. Ina ga tun kama in ci zan fara ba shi shawara ya kamata ya ɗanɗana wannan abincin. Amma bari mu ji dai tukuna sai mu ga alƙalancin da za a yi.
To bismillah.
Kai ba hula? Na zancen da aka haɗa ƙwai da wato apple.
Malam Usman.
Cucumber dama suna tafiya da ƙwai. Hai. Gaskiya na canza.
Allah ko?
Dr. Umar Alhaji Yusuf. Shi zai ɗanɗana abincin nan.
To masha Allah.
Ba wancan ɗan nawa Eh, wannan babban goro.
Ba wancan ɗan naka ba? To shi kenan. Abin ya tashi daga yara kenan.
sai magogin ƙarfe gaskiya.
To muna
To ai tafiya da shi ake kenan.
To ba za mu hana ka ba.
Yawwa.
Dan idan mun gayyato ka gobe ma ka dawo.
To Allah saka da
To muna godiya. To masu kallon mu da saurare, wannan shine ƙarshen shirin namu na wannan rana. Tare da ni Ahmad Kai Ba Hula. Ku ci gaba da sauraron mu da kuma kallon mu a cikin gidan akwatin talabijin ɗinku na Africa TV 3. Za kuma ku iya sauraron mu a tashar Salam Africa a kan mita 104.7. Bisalam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.